Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana da aka yi wannan hukunci, kuma alhamdulillahi kotu ta tabbatar da mu a matsayin wanda muka ci zaɓe, jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano. Babban jin daɗi na kowa shine duk lokacin da wani abu ya faru, musamman irin wannan wanda ake zuwa, kowa abin da yake so idan ya je, ko da muhawara ake yi, so yake ya samu nasara. Kuma Allah ya ba mu nasara a wannan kotu ta yanke ta ce mu ne muka ci zaɓe. Mun yi wa Allah godiya da ya ba mu wannan nasara, kuma mun san yinsa ne, ba yin kowa ba ne, yin Allah ne. Muna daɗa gode masa da kuma godewa dukkanin wayanda suka shigo da lauyoyinmu da al'umma da suka taimaka da addu'a har Allah ya kai mu ga wannan ƙadamin. To, wannan al'amari ne wanda a baya ma an ayyana an ce jam'iyyar NNPP ce ta ci zaɓe, kuma alhamdulillah abin da muka ce, mun ce Allah shi yake yi, babu wanda yake yi, kuma mun bar masa hukuncinsa. Sai kuma Allah ya ba da dama cewa za a iya zuwa kotu domin a nemi hakki, kuma aka je kotun, kuma wannan hukuncin ma da aka yi Allah ne ya yi. Saboda haka babu wani damuwa ga wanda ya yarda da Allah, ya san kuma Allah shi yake yi, da kuma ƙudurinsa na cewa shi abin da yake so shi ne ya tsarkake zuciyarsa, abin da yake so ya bauta wa al'umma, ba zai taɓa damuwa ko ya ce ko a mutu ko a rai ba a kan wannan al'amari na mulki. Saboda haka duk abin da Allah ya yi, wanda ya yi mana da wanda zai yi nan gaba, Allah ne mai yi. Kuma ba mu da wani hau, ba mu da wani tunani, ba mu da wani tsoro akan duk abin da Allah zai yi, don shi Allah baya kuskure. To, ko da muna yaƙin neman zaɓe, abin da muke tabbatarwa da mutane cewa Allah shi yake yi, kuma duk wanda Allah ya tabbatar kamata ya yi a bashi goyon baya da gudunmawa domin ya tabbatar da ya mulki al'ummar jihar Kano kamar yadda ya kamata. Yadda aka yi wannan hukunci, a ni rahotanni da na samu wanda na gani shine na al'umma wanda suke ta murna suna kuma farin ciki da wannan hukunci. Saɓanin haka ban sani ba, amma zai zama na dole akwai wanda za su ji ba su ji daɗi ba. Amma al'amari ne wanda ya kamata gaba ɗayanmu mu sani Kano muke yi wa. Mu tattaru gaba ɗaya, mu haɗa hankalinmu, duk abin da Allah ya yi mu karɓa, kuma mu sani cewa jihar mu ita ce a gaba, ita muka sa a gaba, cewa duk abin da Allah ya yi mu zo, kada a yi amfani da wasu, kada a yi amfani da wata dama domin a kawo ko rashin jin daɗi, rashin tashin hankali ko kuma wani abu mara daɗi a jihar mu. Ya zama na cewa mun zama masu kishi kuma masu tunanin jihar mu a ko da yaushe, kuma masu karɓan ƙaddara daga Allah Subhanahu wa Ta'ala.